Barkanmu da zuwa war haka, sunana ASP Nahum Kenneth Daso, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Borno State. Rundunar 'yan sanda na jihar Borno State a ƙarƙashin jagoranci shi Kwamishina CP Yusufu Muhammad Lawal, mun yi nasara na kama masu wanda suke aikata laifi da ya shafi sata, musamman a lokacin iftila'i na ambaliya da aka yi kwanan baya. So muna tare da su, kuma za mu nuna muku kayayyaki wanda muka same su da shi, kuma wanda muka same su za mu kai su kotu don saboda a yi musu hukunci. Wanda muka same shi, akwai wani mai sunan Muhammad Usman da kimanin shekara 25, yana zama a anguwan Gombe. Musamman wannan ya yi karya akan cewa shi yana tsakanin wanda ambaliya ta sami gidan shi, sai ya sata takarda wanda ake raba ma wanda ambaliya ta same su a gida. So sanadiyar bincike sai ya nuna alama kan cewa karya ne ya yi. So muna tare da shi, kuma bayan bincike za mu kai shi kotu.
Eh, na fito da safe ne zan je ɗauko kayan shi, sai na kalli katifa a kan ruwa. Na ɗauka ni kuma da kai ma ma'aikata, sai tsautsayi ya sa na sa a gidan sai aka kama ni. Ɗan gora suka kama ni suka ce an sata.
A hanya ka samu katifa?
Na kan ruwa.
A kan ruwa?
Eh.
To ana zargin ka ɗauke shi da sunan ganima.
Haka ne.
To yanzu ya kaji da ka tsinci kanka nan?
Eh, bayan da zan yi abu, Allah ya riga ya ɗora mun kowane musulmi dama kaddarar sa haka ne. Bayan da zan yi, kaddara na ne haka. Allah ya sa mana abu ya wuce, Allah ya rufa asiri.
Me kiranka ga sauran al'umma da su ɗauke idonsa abubuwan da ba mallakin su?
Wani al'umma su ɗauke abubuwan da ba mallakin su ba, kuma taimako ma yanzu a garin nan ya zama wani rayuwa. Tunda taimako mun yi taimako da yawa bila adadin, kamar ba a nuna taimakon da mutum sai wannan abun kuskuren da na aikata ne a gano ba a rashin sani. Kuma amma Allah ya sa.
Kira kuma za mu yi ga al'umma, musamman wanda iftila'i nan ya same su. Mu 'yan sanda mun san cikin damuwoyi da ake samu a ciki, amma kuma ba za mu bar hanya kuma a karya doka. Duk wanda muka same shi da laifi, za mu kama shi, mu kulle shi, kuma mu kai shi kotu.
A waɗanne wurare ne kuka samu daman nasarar kama waɗannan?
Mun yi nasara kama su a Gwange, a Muna, a 505 Alkome da kuma Gamboru.
PRO, a ƙarshe, mutane da yawa wanda wayannan wasu daga cikin suke kirarin cewa ambaliyar nan ya shafe su, kuma suna nan zama bakin titi kan express da sauransu. Mai rundunar 'yan sanda take wajen kare lafiyarsu da rayukansu, musamman a cikin wannan yanayi?
Duka kuɗi muke yi, tsaro kawai muke ma kowa. So za mu ci gaba da yin tsaro.